Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Yanzu-yanzu saurari zazzafan saƙon Sheikh Adam Ishaq Adam inda ya yi tsokaci kan kalaman Mai Bishira game da ƙadiyyar Sheikh Lawan Abubakar Triumph. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da jawabin tsokacin Sheikh Adam Ishaq Adam inda ya yi tsokaci kan abin da ya faru a kan ƙadiyyar Sheikh Lawan Abubakar Triumph, sannan ya bayyana wasu dalilai da ya sa 'yan bida'a suke ce masa maƙiya fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda ya baɗo tarin abubuwan saɓon da suke yi, sannan ya yi jan hankali ya yi tsokaci a kan haka, inda ya yi wa Mai Bishira wankin ɗauraya sosai da masu irin halinsa, musamman masussuka. Ga kuma kaɗan daga cikin tsokacin Sheikh Adam Ishaq Adam ɗin, ku saurara.
Sai Allah ya fito da wannan da'awa ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Daga nan aka ringa janye musu mutane. Wata rana muna tattauna kwanan nan da wani malamin mu babba, mun je gurin sa da ni da Ballon Prime da Malam Yahaya, sai yake gaya mana cewa a dafa ya ce kwantar da hankalin ku, da ɗan izala da ke Rijiyar Lemo, Gwammaja, Na'ibawa, Hotoro, Brigade, ba fa ƙirga su da 'yan yatsun hannu ba, babu su. Amma a hankali a hankali a hankali yanzu baka isa ka lissafa iya ɗan izala da suke iya kwanan jaba kawai. Sannan ka duba duk inda ka je, muna da masallacin juma'a, mun fi kowa, mun fi kowa masallacin kamsu salawat, mun fi kowa makarantar matan aure, don su ta suke cewa ma ba haramun ci, mun fi kowa tafiz da islamiyya, mun muka fi su wannan. To waye mana wannan? Allah ne. To wannan abun fa yana cikin ransu, yana damu su. Shi yasa zaga abu kaɗan sun zo suna neman rigima da tashin hankali. Babban abin da suke so su yaƙe mu da shi shine su ce mana wai mu maƙiya annabi ne. Na rantse ma da Allah, duk wani ɗan ɗariƙa ya san cewa Ahlus sunna masoya annabi. Amma irin abin da Annabi sallama ya gaya wa, irin abin da Allah ya gaya Annabi sallama cewa kafirai suna yi masa. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Mun san yana damunka abin da suke gaya ma, kamar yadda in sun ce mana makiya annabi muna damuwa. Amma ka sani mun damakin Allah ba ƙaryata ka suke ba, jayayya suke da ayar Allah. Su abin da suke nema, me za su yaba mana mutane su daina sauraron mu? Wanda idan ka koma a hakika, yan ɗariƙa, yan bid'a su suka fi kowa ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abin da za ka yi, ka faɗi dalili. Dalili na farko, a cikin sa aka samu wani yaro a sharifai ya faɗa Annabi sallama magana har gidansu aka rushe. A cikin su aka samu Abdul Inyas wanda ya ce zai yi wa Annabi sallama kaza akan Ibrahim Inyas. A cikin su aka samu wanda ya ce Salatul Fati ya fi Salatul Ibrahimiyya, ma'ana abin da Shehu Tijjani ya zo da shi ya fi abin da Annabi ya zo da shi. A cikin su aka ce, suka ce Salatul Tunajjina ya fi Salatul Ibrahimiyya. Wannan fa an same shi ne ta hanyar wani bawan Allah, amma gashi nan ya fi na Annabi. A cikin su aka samu wanda ya ce da Annabi ɗan ƙanƙanin bawa. A cikin su aka samu wanda ya ce Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya. Akwai a cikin su aka samu wanda ya waƙar afwan afwan ya Barhama da sauran maganganu. Na rantse da Allah, su sun san su ne makiya Annabi, domin sun fi ganin mutuncin shehunansu akan wa? Akan Annabi. Sun fi ganin kyan hanyar da shehunansu suka kawo sama da hanyar Annabi. Amma idan su ‘ya'ya ne suna son Annabi, da mu da su kowa in yana da wani abu da yake yi wanda wajen koyarwa Annabi ya ajiye, a dawo kan Qur'ani, a dawo kan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba me yasa suke gaya muku wannan? Suna gaya muku wannan ne don su cutar da ku. Yanzu idan muka ɗauko ƙadiyyar Malam Lawan, ba ruɗin da basu ba, ba tashin hankalin da basu kawo ba, amma aka ringa bi a hankali a hankali. Muka kira gwamnati, muka ce gwamnati ta yi adalci. Ba ca muka ka a ce Malam ya yi laifi ba, a'a, yi adalci.
Adalcin da za a yi shine a kawo malamai ƙwararru masana su zo su titsiye Malam Lawan su mai tambayoyi, shin yana da ansa ko bai da ansa? Kuma gwamnati ta amsa, Allah ya saka mata da alkhairi. Gwamnati ta ansa ta yi, aka sa rana, aka zo da littafai, suna yin tambaya, in za a ba su ansa nan take za a ce ga littafi. Duk ansa da aka ba su an ce ga littafi. Tambaya ɗaya aka tambaye shi, ka zo da littafin? Ya ce ban zo da shi ba, amma aka buɗe littafin a cikin kwamfuta kuma aka gaya musu. Saboda su dama su da kake ganin su wuri ne, shekarar mu 60 ana karantawa a gidanmu, na yi shekara 30 a makarantar zaure, na yi shekara kaza a guri kaza, amma me ya amfanin karatun da ba a ganewa? Ba sa ganewa, ba sa ganewa. Za ga suna ta kurin ilimi, suna ta kurin ilimi, kana girmama su, amma ran da mutum ya buɗe baki ya magana, daga ranar za a gane cewa ashe wannan authority ne shi a cikin jahilci. Authority ne. In kana neman jahilci mai hujja, to wannan. To bayan an yi zaman an gama, sun tabbatar ba wata makawa, mutanen gari duk sun fahimta. Mu da abin da yasa muke so a yi zaman dan mutane su gane abin da ake so a liƙa Malam Lawan ƙarya ne. Kuma wannan zaman ya tabbatar da wannan cewa ƙarya suke. Tsabagen ƙiyaye da suke Ahlus sunna ne, shi kuma ya takura musu da karatun Jawahirul Ma'ani. Ko ga dan gidan Dahiru Bauchi ya fito ya bayani ba, a ban mana littafin mu ka karanta mutane littafin musulunci. Gashi littafin nasu na arnanci. To babban abin da ya fi tashin hankali, babban abin da ya fi tashin hankali shine abin da wani ana kiransa Professor Mai Bushare. Wannan Professor Mai Bushirin muna girmama shi yadda ya kamata, amma an je an yi zaman nan, a gurin zaman nan ka kasa cewa komai, an kama dalilai ka gamsu. Yanzu ka fito kana cewa wai Malam Lawan bai gamsar ba. To ashe ba alƙalanci ka zo yi ba, ashe ba duba gaskiya ka zo yi ba, kai ma party ne to the case. To kuma ba yadda za a case ɗin da kake ciki, ba yadda za a case ɗin da kake ciki kuma ka zama kai ka zama alƙalai. Wannan ko a shari'ar Allah ko a shari'ar Bature. Shi yasa suke cewa wai akwai two principle of justice. Na farkon su shine audi alteram partem da kuma nemo judex in causa sua. Audi alteram partem yana magana akan a baka ra'ayi wannan fair hearing. Nemo judex in causa sua yana magana ne akan cewa ba yadda za a yi case naka ne, kuma yana magana ne akan cewa ba yadda za a yi case naka ne kuma ka zo kai hukunci a kai. Mun ɗauka Mai Bushira zuwa yi ya ji gaskiya ya faɗi gaskiya, ashe shi zuwa zai yi by hook or crook sai an ce Malam Lawan ya laifi ko da bai ba. Ko kalubalen da za mu yi Malam Mai Bushira, kai babban malami ne, professor ne, in dai da gaske kake faɗar abin da kake faɗa, dan Allah ka fito kai ka zo ai muƙabala da kai tsakanin kai da Malam Lawan akan wannan matsala. Ranar za gane shekara 40 da kai kana koyarwa a jami'a, Allah ta banza ce. Wallahi daga ranar zai gane ta banza ce. Domin baya ganewa kuma bai fahimta ba. Ya kun yi tambaya an ba ku ansa, dama abun nan babu, yanzu nan zan tawo karatu. Wani bawan Allah ya ce mun, ya ce Malam Sa, ni fa da na ji magana nan sai da naje daji. Ya ce misalin ma da ake cewa ya misalta annabi da dabbobi, ni ban ga inda ya misalta ba, babu wannan misalin a ciki. Amma gabarsu da ƙiyayyarsu ta sa wai dole sai an yi irin wannan. An mai Bishirin yana magana cewa wai a mazhabas ta Malikiya da kuma littafin Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Ai a matsayinka na dan dariƙa ba ne kamata ya kawo ba, sai ya kawo As-Saiful Maslul ala man Shatamar Rasul na Subuki, shi za kawo. Wanda dama shi ma Subukin ƙofa da gurin Ibn Taymiyyah, shi za kawo, shi za kawo. Amma anan wai Ibn Taymiyyah ya zama mutum, wai za a kawo shi. Wallahi ko Majmu'ul Fatawa za a kawo, ko me za a kawo na Ibn Taymiyyah, abinda kuke tuhumar Malam Lawan Triumph babu shi. Kawai kiyayya ku da sunna ce ta sa kuke yin abin da kuke so ku yi. Abu na ƙarshe kawai sai na ga wani yaro wai ya je na cewa wai su ba za su haɗa kai da 'yan izala su yaƙi masussuka ba. To da ina ruwan biri da gada? Me alaƙa mu da ku? Ku kuna da kare aƙidun kafirci, mu kuma muna kare aƙidu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya kenan. Na biyu, inda a ce za ku iya maganin mu, To kamata ku yi maganin yan izala tun 1978. A na lokaci kamata ku yi maganin su. Amma sai da muka zama mun yi kaka gida a gari, masallatan mu ake zuwa sallah dan mu muka yi karatu lafiya. Kuɗin mu ake so a ji dan mu ne, dan mutum ya bashi da kuɗin da zai je Saudiya, in ya zo masallacin mu anan zai je da ake larabci kuma a Saudiya. Muna gane ha? Sannan kana so ka ji Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i da Abu Dawud da Ibn Majah, sai ka zo masallacin mu. Su da azumi tafsiri ba a rana ɗaya, a awa ɗaya sai a tafsirin izu 2. Innal ladzina amanu, lalle suka wanda suka yi wa amilu salihati kana lahum jannat. Da haka baki fasara ba a gane komai. Wai yana cewa ba za su haɗa baki da musu yaƙi musussuka ba. Ai shi musussuka Allah ne zai yaƙe shi, kuma ka jira har ƙarshen musussuka Allah ba zai taɓa barinsa ba. Wai a gurin su, wai su ƴan shi'a musulmi ne, su musussuka musulmai ne a wajen su. Musulunci irin nasu, ba musulunci irin na Allah ba, in musulunci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Su a wajen su wanda yace bai yarda da hadisin manzon Allah ba musulmi ne. Dan shi'ar da ke zargin Annabi sallama, ya zagi matansa, ya zagi sahabbansa, shi ma duk wannan musulmi ne, ce Qur'ani bai cika ba, duk musulmi ne, saboda tsabagen gaba da ahli sunna. Abin da zamu gaya muku, mutu bi gairikum, ba yadda za ku yi da mu. Sunna ta yi kaka gida. Shi yasa yanzu su kansu mun koya musu ilimi. Kaga da ba sa karatun majalisi, mun koya musu. Ba sa lacca, mun koya musu. Sannan yanzu mutum ba sa karatun mata, mun koya musu. Sannan mutum kowaye shi yanzu in ya zo sai ya ce a cikin wani ingantaccen hadisi, saboda ya san muna jin sa. In bai inganta ba za mu fito majalisi mu ce hadisin da malam wane ya ja, wannan hadisi da babban hadisi ne, kuma duk girman ka, duk shekaran ka. Wasu kuma sai zo ce wai za su ɗauki mataki, irin wai za su ɗauko makami. Wani abin da zan ce kawai shine, to wai tunanin mutum shine kawai sai mutum ya ɗauko makami kawai sai ya dake ka, kai kuma ya gama dukan ka ko ya sare ka, sai ka ce mai wa ibadur rahmanil ladina yamshuna ala al-ardi hauna. Haka ne zai faru? A akwai fa man itada alaikum fatadu alaihi, akwai wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum, akwai wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Sai mu amfani da wannan. Kuma dan Allah, mutanen da ake ƙirga su da yatsan hannu, kun kasa maganin su, sai yanzu da suka zama al'umma ku ce za ku yi maganin su. Kuma da musan Allah ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjuna wa kana Allahu aliman hakima. In kawai da ke mu muka ji zafi, kuma muka da ke ku za ku ji zafi kamar yadda za mu ji zafi. Sai dai muna sare a gurin Allah da irin abin da ku ba ku sare. Da haka wannan qadiyar an gama ta, domin dama mutanen gari kuke ruɗa, su kuma yanzu sun gane dama ko kwankwan fayau ne, ba aya ba hadisi. Wani a cikin sai taso da wata fuffuka, Malam Abubakar Kandare ya ce to in muƙabala kake so kai da yaron nan sai mu baka da shi. Sai ya tsaye saboda ya san cewa karan babu daɗi. Abin da rabu ya zama daidai, Allah ba mu lada, wanda duk kuskure Allah mana afuwa. Subhanakallah.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi daga bakin Sheikh Adam Ishaq Adam. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shi ne karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shi ne zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.